Crack simulation a Blender yana samuwa ne ta hanyar amfani da self fraction add-on. Mai clicking akan edit, mai je kan preferences, mu je kan add-ons, mai searching din self fraction. Za mu ga wannan add-on din ya fito. Daga zarar ya fito, mu tabbata mai clicking akan shi kamar na clicking akan nawa. Saboda mai clicking akan wannan mesh, mu danna X to delete, Shift A mai adding din UV sphere, right click mu sanar na shade smooth, GZ mai grabbing din shi on Z axis, sai mu danna F3 ya fito mana da wannan panel din. Mai searching din cell fraction, za mu ga shi ya fito, mai clicking akan shi zai buɗe mana wannan panel ɗin. Mu je kan source limit, mu sa shi kuma kamar 300. Mu je kan noise, mu mai da shi kamar 1. Mu je kan recursion, mu mai da shi kamar 2. Daga nan sai mu danna OK. Mu selecting ɗaya daga cikin wa'annan cracks ɗin, mu tafi kan physics, mu je kan rigid body, yana kan active, mai ƙasa mu je kan surface response, dan sa friction ina koma 0.9. Sai kuma zan yi clicking akan sensitivity na mai da collision ɗina koma